Mafi girman ɗabi'a da musulmi zai riƙe ya ci nasarar duk abin da yake nema a duniya da lahira shine haƙuri. Ka gwada ka gani a cikin harkar rayuwar duniya, idan kai ɗan kasuwa ne, idan ɗan makaranta ne kai, idan neman aure kake, idan tafiya kake akan hanya, idan noma kake, duk abin da kake a rayuwarka ka sa haƙuri. Shi yasa kaga haƙuri na daga cikin wasiyar da Allah madaukakin sarki yayi a nan, to kuma haƙuri na daga cikin wasiyar annabawa daga cikin waɗanda suka gabata bayan Allah. Annabi Luqman yana da ɗa da ya zaunar da shi ne mishi wasiya. Na daga cikin wasiyoyin yake cewa ɗan shi wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan duk abin da ya same ka. Wannan wasiya ƴaƴanmu suna buƙatar ta a yau fiye da ƴaƴan waɗancan zamunna, saboda ƴaƴan waɗancan zamunna galibi sukan samu kansu reserved, wato sukan samu kansu suna rayuwa ne keɓantacciyar rayuwa a ƙarƙashin inuwar iyayensu da kuma inuwa irin ta tarbiyyar addini. A yau duk inda ka kai ka komo za ka sanya ɗanka a wata makaranta, ɗanka ainihin zai fita, in bai fita ba za a biyo shi da kowaɗanne irin ɗabi'u ta hanyar wannan akwati da ka aje a falo ko kuma ka aje musu a ɗaki. A ƙarƙashin haka, idan a wancan zamanin dubunnan shekaru annabin Allah Luqman yana cewa ɗan shi wasbir ala ma asabak, lallai a wannan zamani ‘ya'ya suna buƙatar a yi musu wannan nasiha, wasbir ala ma asabak, abin duk da ya same ka to kai haƙuri. To sa'an nan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisan shi ingantattu ya nuna ainihin falalar haƙuri waɗanda za mu zo mu karanta su ainihin daga baya insha Allah ta'ala. Don haka wannan ɗabi'a ta haƙuri, ɗaliban makaranta da malamai da matan aure da mazaje da kowa yana buƙatar ya ɗabbaƙa ta a cikin rayuwar shi. Idan ya ɗabbaƙa ta zai samu nasara ƙwarai da gaske. Dubi inda rashin wannan ɗabi'ar ta jawo wata mace sahabiya ce mummunar asara. A lokacin da annabi ya zo wuce ta tana kuka jikin kabarin ɗanta, kalmar da ya gaya mata ittaqillaha wasbiri, bawar Allah ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce wa annabi ilaika anni. Bai faɗa mata mummunar magana ba, bai faɗa mata mai ɗaci ba, ce mata yayi ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani guri. Innaka lam tusabbi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai aka dorawa ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tafi, sai aka ce mata wannan annabi kin ga bakan magana. Ana sai ce sai matan nan ta ji kamar za ta mutu, yanzu annabi ne bakan magana, sai ta sheko a guje ta tawo gidan shi ta shigo. A lokacin kuma sai take cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam al'ana asbir, a yanzu na yi haƙuri ya manzon Allah, na yi haƙuri. Sai manzon Allah ya ce innama sabru inda sadamatil ula, ana yin haƙuri ne a karan farko lokacin da masifa ta same ka, a lokacin za ka yi haƙuri sai ka samu lada. Amma daga baya don ka yi haƙuri baka da wani lada, domin ubanka ya mutu bayan shekara 10 sai ka ce ka yi haƙuri ka daina kuka, to kar Allah ya sa ka haƙura bana, za ka ci gaba da kuka har abada. Amma ran da ya mutu din, a ran da aka ce maka motarka ta ƙone, a ran da aka ce gidanka ya kama da gobara, a lokacin ne ike da ɗacin musiba. To a lokacin ne ake ce maka ka yi haƙuri, ka yi ɗin kuma sai ka samu lada. Amma bayan lokaci sai kuma ka ce ka haƙura, ai yanzu kan ba haƙuri ba ne, ɗabi'a ce ta mantuwa ta zo ta mamaye ka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce inna Allah ma'as sabirina, lallai Allah madaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Allah madaukakin sarki ya taimaka.